Yasmin, sun riga sun shigo cikin gidan nan fa.
Kinga, ki samu guri ki ɓoye kanki a cikin gidan. Ki rufe kanki ki kulle, kar ki bari kowa ya ganki, kar ki bari ki haɗa ido huɗu da kowa.
Yasmin, kina ta faɗan abubuwa kamar masu sauƙi ne. Idan na ɓoye kaina yanzu, bincike za su yi ta yi a cikin gidan nan har sai sun gano inda nake.
Ki samu wani guri ki shiga, ki sa makulli ki kulle, ta inda babu wanda zai taɓa tunanin kina cikin gidan.
Idan kuma ba su gani ba, za su ɗauki matakin sanar da gida, kuma hakan zai ɓata komai.
To ki samu takarda, kina ji na? Ki rubuta ma Sultan ta cewa ba kya so ne ki ga kowa a cikin gidan. Ya rufa miki asiri, mutanen da suka zo ba kya so su ganki. Ki nuna masa cewa idan har sun tafi za ki fito ki masa bayanin duk abin da yake faruwa. Ki ajiye a inda shi kaɗai ne zai gani, kuma shi kaɗai zai gani ya karanta ba tare da kowa ya gani ba.
Wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.